Kin ci dako?
Wallahi kai nake jira dama.
To, mene kuma?
Alhaji Dauda, wani shawara za mu yi da ni da kai.
Aiki ke aikin ki kenan. Aikin ki kenan ke dai shawara shawara shawara. To ko basir ne da ɗan Kano ma ki hakura ki ƙyale naka.
Ka ɗan haƙuri da ni Alhaji Dauda. Wallahi kwanan nan ne na kwanta bacci sai in ta mafarkai na kasa gane kasuwa sai ta tafi. A cikin harkokin da kake, me zai hana ba za ka ɗauko ɗan uwanka ka sa shi ku yi tare ba?
Kuma matsalar kuma ta ba kwa ganewa. Ai ita shawara ana yin ta ne da wanda ya san abu. Akwai ahalin abu. Dan kawai yana dan uwana kuma shikenan kawai sai in zo in kashi cikin harkar da bai san ta ba in ce da ita zan yi shawara.
Alhaji Dauda, ka manta Turawa sun ce two good head are better than one ne.
Na ji. Idan haka ne to an gaya miki bana shawara, akwai abokanai na waɗanda muke shawara da su akan wannan harkar.
Abokanka suna tare da kai ne kawai saboda abin da kake da shi. Shi ko ɗan uwanka ne tun yarinta. Tare aka haife ku, tare kuka tashi. Ya kamata ka duba yanayin Ishaq wallahi. Haba.
Kinga. It is too late to cry when the head is cut. Maganan nan fa ta riga ya ta kare. Jabbal kalam in ji Larabawa. Na riga na tsunduma cikin harkata ina yin ta babu shi a cikin ta. Kuma maganar da kike yi kina magana akan maganar Isaac, Isaac ɗin nan ɗazu ɗazun nan muka rabu da shi. Ya zo min da magana, ya ce a taimaka wannan a taimaka wannan, shi ma sannan ya zo min da wata magana, wai yana so in bashi jari zai shiga wani harkar gwangwan zai da sauransu. Shi kullum tunaninsa irin na da ne. Bai san cewa yanzu duniya ta yi ci gaban da an daina harkar zahiri ba sai baɗini. Kuɗaɗen nan da can idan aka ce da mutum an turo masa kuɗi ta banki gani ke ƙarya ne. Ka zo ka sai kaya gurin mai sai da hatsi in ka ce ka tura masa ya ce ina ba zai karɓi gaibu ba. Yau an wayi gari mutumin da yake sai da hatsi da mai markaɗe za ka yi masa transfer ka zo ka abu. To harka ta ci gaba yanzu, magana ake ta harkar crypto. Magana ake ta crypto currency yanzu da su ake harka, ba sai ka gani ba, abu ne a biri-biri abin nan ake harka. To ba zai fahimci abin nan ba. To mun riga mun shiga ciki. To yanzu zo masa da wata magana me zai gane a ciki? Ta ya za ka yi shawara da shi a cikin irin waɗannan sabgogin? Ba zai fahimta ba. Saboda yana jin haushi na ma ya zo neman jari na hana shi. Ni kuma zan je yanzu zuba kuɗi na a ruwa ba. Hakurin zan ɗauki kuɗin jan mashi harkar da ba lalle ta kawo wuta ba? A'a.
Alhaji Dauda, ka tsaya kai tunani. Ɗan uwanka ne. Ya za a ce kai kana cikin walwala da wadata, cikin rufin asiri, amma ɗan uwanka yana ta fafutuka abin da zai ci ma yana mishi wahala. Haba Alhaji Dauda.
To ni na yi su? Haka aka yi su. An yi mutum a talaka, ke kin damu ba yanda za a yi mutum ya zo a talaka kuma ka ce wa dole sai ka mai da shi ya zo ne arziki. Haka Allah ya tsaro. Ni ga adadin abin da aka kwaso min zan tara dukiya. Shi kuma ga yanda aka yi masa tasa, to kuma shi kenan ni zan fitar da shi. Ya je harkar da ya fi gane, amma ni dai ba zan saka kuɗi na a harkar da ban fahimta ba. Ni na riga na tsunduma ina can yawa. Kin gane ai, ba zan iya da Allah ban bar maganar shawarwarin nan. Ke ba kya gajiya da ke ba da shawara do Allah do Annabi, kuma ke ba karɓa ake yi ba. Dole ne ki hakura ki ci arziki mana, ki bashi. Assalamu alaikum, ni sai na dawo.
Alhaji Dauda. Ɗan uwanka, abokin tagwaitakanka tare aka haife ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan musiba ne.
Asiya! Asiya! Da Allah wayata.
Ga ta nan.
Yawwa. To godiyar tutu.
Sauri ba gurin zuwa.
Kamar ya sauri ba gurin zuwa.
Tun safe za ka tashi kai ta abu wuta wuta faka faka kana yin shi, amma in ka tafi ba fus.
Ke ku kika san da fus da put da ut duka gabaki ɗaya. Ya zaki ce da ni ba fus? Tsakaninki da Allah yanzu ba na ƙoƙari kika dawo jiya kina ta farin ciki kin je gidan biki an kin yi anko har kala biyu.
Ma dai da ya aka yi ankon ba sai da aka kai ruwa rana aka yi daga da kai ba tukunna kai.
Amma dai na yi kawai dai ke ba kya gode wa Allah. Yanzu wannan gudu-gudun da nake wa ija mun duk wahalar da nake akan ki take karewa. Na tara kuɗi na zan sai keke, wahalhaluna da ɗan rarar da nake ajiyewa. Abinda na Tara jumlatan dunkulallu kin karɓe kin cinye. Na zo ɗan raran na tara ta in sai keke in samo kaina sauƙi. Kin zo kin uzura min, kin hura min wuta akan magana anko. Na ɗauka na baki, yanzu a kafa zan tafi gurin aiki saboda ban da kuɗi a guri na.
Kai ka jiyo dai.
Amma duk da haka kuma da wannan kalmar kike jifa na.
Mai bawa ba kai kaɗai kaɗai cinye abun nan ba, amma kai kaɗai ake gayawa saboda ni ce a gidan.
Na gode. Allah ya saka da alheri. Wata rana ba ki gani. Assalamu alaikum.
Ban gane ba. Ban gane ba. Habibi, ban gane ba ka. Ya za ka fita? Kai? Ban gane wata rana ba zan gane ba, me yake nufi? Na rantse da Allah ka dawo sai ka mun bayani, wallahi sai ka fassara mu.
Assalamu alaikum. Kai. Ai ya gayo. Zulaiha. Na ta sallama ko ba ta gidan ne? Awa, Zulaiha.
Amin alaikum salam.
Awa. Awa, in ce yau ba ko sannu da zuwa. Na abinci dan a mace nake gaskiya, bai kamata ki zauna ba, fara ɗauko min.
Abinci? Abinci ya ƙare.
Eh?
Ƙwarai da gaske abinci ya ƙare.
Ya ƙare? Haba Zulaiha. In ji ɗan abin da yake aljihuna in tattala in bayar. In tattala in bayar dan a yi girkin nan kuma in zo ki ce min abinci ya ƙare?
To ni dai abin da na ce maka kenan, an dafa kuma ya ƙare.
To a kan me? Ya haka? Kai. Mata wallahi lamarinku. Ba komai shikenan. Ni ko ruwa na sha in kwanta, ɗan samun ruwa in sha.
Allah ko? Dole ka ce za ka sha ruwa ka kwanta, saboda dama ruwa ai shine mahaɗin nama. Ka je teburin mai nama an cika maka plate da balangu da tsire ka ci kai hani'a. Ni nan ka banni da shinkafa da tsinta ka fice. To na rantse da girman Allah duk abin da kake yi ya dawo kunne na.
Eh?
Eh.
Ni?
Kwarai da gaske.
Nama? Wa ce miki na ci ni?
Baka ci ba?
Wani munafiki ni me ya haɗa ni da nama?
Kaga ya isa. Ba na son wannan surutan, ba na so, kar ka sake, kar ka kuskura, kar ka fara, na rantse da girman Allah ka ce za ka gaya min wata magana wacce zuciyata ba za ta ɗauka ba. Ya za a yi ka aikata abin labari ya damun sannan ka zo kana min inda inda wannan ai tsabagen cin amana ne. Kullum ni ina faɗi tashi a kanka, ni ce gidan yaya Dauda, ni ce gidan yaya Isa, kullum ina ƙoƙarin ya za a yi mu rufa kan mu asiri, amma kai in ka fita waje ashe munafunta ta kake ka je ka cika koshi. To na rantse da Allah da ka yau na daina ɗaga maka kafa a cikin gidan tunda abin naka ya zama haka.
Ni aka ce na ci nama.
Baka ci ba ne? Kar ka kuma fa gaya min wannan maganan ka tunzura ni, na rantse da girman Allah kar ka sake.
Ni na ci nama. Nama ko? Na ci nama.
Baka ci ba?
A'a, na ci nama.
A'a, baka ci ba gaya min.
Na ci nama.
Lallai ma mutumin nan, to na rantse da girman Allah ka taɓo gidan ruwa. Wallahi ka taɓo ya dodo mun fara kenan ni da kai a cikin gidan nan. Kuma ba dai a cikin gidan zaka kwana ba, Allah yau bacci dai ka yi shi da daɗi ko? Mu zuba mu gani wanda ya fasa ni da kai.
Wai kai duk alfarmar da nake ma a gidan nan baka gani?
Kinga.
Ba za ki gane ba. Gaba ɗaya ni ba wannan ne tunanina ba. Abin kuma da kike nufi ba shi ne a raina ba, kwata-kwata ba wannan ba. Ne yanzu abin da nake so in sani shine menene gaskiyar magana da ɗan uwana ya gaya min a kanki, akan abin da ya zo ya same ki kina tattaunawa da wata ƙawarki a waya, me gaskiyar abin? Wannan abin nake so in sani.
Kamar ya wata gaskiya?
Ni menene bana ma a gidan nan? Wace kalar soyayya ce da ƙauna bana nuna ma a cikin gidan nan? Amma da zaran yaron na ya da fitina tashi sai ka zo kaina kana sauke min masifa kala kala. To ni gaskiya na gaji. Na gaji, ka ji na gaya ma. Kuma duk wasu kuɗaɗe da ka san ina bin ka bani abina a yau saboda ina da buƙatar zan yi da su.
Ke kike ta maganar wani kuɗi, wani menene waye da kike bi, menene wane ne menene duk wani kucin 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 wannan ni ba ta shafan ba, ke ta shafa. Kuma maganar da kike magana ta wai wani kuɗi, ni ina ganin wannan kuɗin da kike magana ma kamar ma ba bina ake yi ba.
Kamar ya?
Ƙwarai kuwa.
To lokacin na baka su wani abu ka sha?
Eh, ba mamaki ina tunanin ko kin haɗa min ƙwayan ne na sha. Amma ina zuwa.
Ca, wallahi kana zuwa kamar ya? Ka ji min mutum nan wai bana bin shi kuɗi. To kenan lokacin da baka wani abun ka sha, wallahi duk inda za ka je ka dawo sai ka ban kuɗi na, dan ina da abin da zan yi da su. Ji wani sabon salon rainin wayo kawai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, ina fatan kuna jin daɗin wannan shiri da kuke kallo a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu. Ga masu son kallon wannan shirye-shirye namu da wasunsu, mu haɗa a YouTube channel mai suna Ali Daddy TV ko kuma a Hausa Films TV. Ga waɗanda suke da sha'awar ba mu tallace-tallacensu a wannan tasha, za su iya nema na kai tsaye a lambar waya wadda za ku gani yanzu a rubuce a akwatunan ku na talabijin da kuma wayoyinku na hannu har ma a sikirin ɗinku na kwamfuta. Ku neme ni kai tsaye domin ba mu talla, domin ku ci gaba da bibiyar al'amuranmu. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye kyawawa managarta.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Kai, anya ko ba haƙura zan da Jazuli ba? Domin ni dai ban ga ranar da zai gyaru ba. Duk haƙurin da nake na zamana da shi baya gani. Da daɗi ba daɗi, akwai ko babu haka nake jurewa. Maganar gaskiya, duk inda aka ce zaman aure akwai cutarwa a ciki, to gaskiya abun nan baya ɗorewa. A koda yaushe burinsa ya dinga tursasa ni ina zuwa gun 'yan uwana ina roƙo, ina zubarwa da kaina mutunci. Ko ba na so haka zan je, amma shi yanzu ya ɗau wata ɗabi'a ta banza, in ya samu sai ya fita waje ya je ya ci ka cikin shi ba tare da na sani ba. Maganar gaskiya haƙurina ya kusa ƙarewa.
Allah na roƙe ka, na kawo kukana a gare ka. Allah in zamana da Dazuli da alkhairi, Allah ka canza mai wannan halayyar nashi da ya ɗauka. Allah in ba alkhairi, Allah ka min canji mafi alkhairi.
Anti, na kai saƙo, amma gaskiya ba hannu da hannu na bata ba.
Kamar ya ba hannu da hannu kika ba ta ba?
Da na je ban ganta ba, sai na ba wani mutumin ina tunanin mijinta ne.
To amma ni ya muka yi da ke? Ba ce miki nake ba ta hannu da hannu ba?
Da na je ban same ta ba, sai na ba wa wannan mutumin gaskiya kuma abin da na gani ya ɗaga min hankali.
Ta tare da mutumin hoya.
Eh, saboda gaba ɗaya gaskiya sai a hankali, hankali na ya tashi.
Kamar me? Me ya faru?
Ba dai a cewa komai.
Kamar ya ba a cewa komai? Za ki zo ki gaya min magana da gungura kuma ki ce ba a cewa komai. Me ya faru takamaimai?
Halin da na ga gidan ne gaba ɗaya. Sai a hankali gaskiya suna buƙatar taimako.
Ita ba ki ganta ba.
Ban ganta ba.
Kin ɗau saƙo kin ba mijinta. Sannan kin ga gidan wani iri. Suna buƙatar taimako.
Taimako gaskiya.
Again. Allah ba mu ikon taimakawa.
Amin. To ni bari zan wuce gida. Sai Allah ya kai mu.
To da wuri haka za ki tsaya ki ɗan huta.
Ina sauri kar in je Abba ya dawo gaskiya ba na.
To in yara ma ba san kina nan ba.
Amma dai kar dare ya min a hanya ko?
To yayi.
Ga dare ya min a hanya ne.
To me zan ce miki Amina?
To bari na wuce.
To na gode sosai. Ki gaida Umma.
Za su ji.
Dan Allah gobe in za ki taho ki taho min da turaren wuta.
To shi kenan.
Ki ce Umma na ce dan Allah ta baki turaren wuta ki kawo. Amma ke da aka baki saƙo kin je ki ba wani daban.
Ina jin ku.
Ka tambaye shi.
A ya ka tambaye ta, ta ma bayani dalla-dalla.
Ka tambaye shi. Ai shi.
Kai! Ba na buƙatar wannan rainin hankalin. Wannan irin rainin wayo kuke min. Wannan ya ce in tambaye shi, wannan tambaye ta, wannan kaza, wannan kaza. Ina son in san menene gaskiyar wannan al'amarin.
Ki fito fili ki mai bayani akan wayar da zo na same ki kina yi ke da Isma. Ki mai bayani akan me kuke tattaunawa.
Munafiki. Kai munafiki. To lokacin da ka zo ka min laɓa ka ji ina waya da yayanka nake waya kan ya kawo min kayan cefane.
Ka ji munafuka? Yaya wallahi ƙarya take. Ƙarya take wannan cikin da take yaudarar ka take cutar ka take ma komai a kansa wallahi ƙarya ne babu cikin nan. Sannan duk wani sace-sace da ake yi a cikin gidan nan ita ce take yi.
Ka da
Na ke?
Na kasa gane al'amarin nan naku. Duka kun sa na tsakiya kuna bal da ni kaman ƙwallo. Wannan wani irin al'amari ne haka?
Gaskiya ni na gaji, ka zaɓa ko ni ko shi. Kawai ka gaya mu wa ka zaɓa a cikin gidan nan ka rayu da shi, ni ko shi.
Shu'aibu. Ka je gida. Kawai kai min addu'a. Ka bar ni da ita. Matata ce ko kashe ni za ta yi.
Yaya amma
Ba na son in ji komai daga gare ka. Kawai ka je.
Mu shiga daga ciki.
Je ki kawai.
Haba, ka yi haƙuri. Mu shiga daga ciki, akwai abin da zan nuna.
Ba matsala, je ki, zan shigo.
A za in shiga kai kana waje.
Ba komai, je ki.
Ni gaskiya ba za mu.
Assalamu alaikum.
Baka da lafiya ne?
Asiya, tsaba gajiya ce.
Gajiya.
Na ci tafiyar ƙasa ne.
Ayya, sannu.
Biki ji ƙuguna ba. Gaba ɗaya a riƙe ki.
Me muka samu?
Oh. Da bacci da yunwa ba abin da take ci.
Kai? Kuli-kuli fa na gani.
Wannan ƙuliƙulin da kike gani, ai tafiyayye ne. Akwai wata mata a gurin aikinmu. Tana kama da bandasho. Bandashen nan tana da matuƙar daɗi. To na jima da tambayarta. Da wata rana na ci bandashen ta yi min daɗi. Na mata interview, na ce da ita meye sirrin daɗin wannan bandashen naki? Ta ce ai ƙuliƙulin ne. Na ce to don Allah ina buƙata ni ma a kamun ƙuliƙuli na inda ana iya ba da shi in sai shi kaɗai.
Shi kulin?
To tun lokacin da na ba da kuɗin Allah bai nufi zuwansa ba sai yau. To shine yau na ce to gwara in kawo miki.
Sai kulin ya riga gurasa zuwa.
To tunda ƙuliƙulin ya zo gurasan ma ai za ta zo, kuma ita gurasa ba sai ta zai ba koyaushe. Wannan duk sanda aka dama sai a barbaɗa kawai a ɗan tsoma ta ta buɗe a barbaɗe mata a ɗan tsalala mata mai, za a ji daɗin ta insha Allah. Na san za ki ji daɗin abin nan.
Ba na raba ɗayan biyu. Ita wacce ake mana kashin raba tare da ita wato ƙanwarka. Ita tsire ka kai mata, ni kuma shine aka kawo mun kuli-kuli. Ita ta ci nama, ni zan karkaɗe mata ƙuran nama.
Wato ke a burinki a duniya ki ga kawai komai nawa yana gurinki. Idan na yi alkhairi yana nan ɗinki kina cikin ɓacin rai. Ke dai komai na sai dai in ɗauko na baki, idan kuma na baki ke kuma ba za ki gode min ba, balantana ki gode wa Allah.
Duk godiyar Allah da nake maka kace bana gode wa Allah, duk yanda nake gode maka kace bana godiyar Allah.
Shikenan, na dai sauke nauyi, gashi nan dai na kawo miki. Kuli-kuli gashi na hannunki. Ko ki amfani da shi ko ki zubar, ni dai na baki.
Magidanci ya shigo gidan shi da kuli-kuli. Wai suna tsaraba. A kawo wa mace.